Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Shugaba Erdogan ya ce zanga-zangar goyon bayan magajin garin Istanbul da aka ɗaure ta rikiɗe zuwa rikici. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta rage ayyukanta a Gaza saboda lugudan wutar Isra'ila bayan an kashe jami'inta guda. A yau ne kwamitin da ke kula da sayar da ɗanyen mai da dala ya fara taro domin tattauna batun biyo bayan gazawar tattaunawar da yi da kamfanin NNPC a makon da ya gabata. To koya ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa ta kalli batun sai da man da dala?
Mu ba mu ji daɗi ba, muna Allah wata ma da wannan maganar ma da ta zo da za a ce wai a zo a tattauna a kanta. Me yiwuwan da sai ma da Dangote Refinery ɗanyen man fetur da dala? Gwamnatin tarayya ya kamata ta goce abin da ya kamata.
To har ila yau a Najeriya an samu fashewar wani abu karo na uku a wata cibiyar mai da ke jihar Rivers a cikin mako guda. Masana sun bayyana fargaba.
A yanzu haka ƙasar Najeriya kusan muna wani hali ne na ƙaƙanikayi. Da muna haƙo ganga miliyan 2.2 ko da ɗigo biyar ɗaya, yanzu muna ƙoƙari ne akan miliyan 1.4. To ina ga in suka fara jefa bama-bamai.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Shugaba Erdogan ya ce zanga-zangar goyon bayan magajin garin Istanbul da aka ɗaure ta rikiɗe zuwa rikici. Ya ce babbar jam'iyyar adawa ce take da alhakin lalata kayan hukuma da kuma raunata 'yan sanda. A don haka ya ɗauki alwashin cewa za ta girbi abin da ta shuka. Tun da farko 'yan sandan Turkiyya sun sanar da kama mutane 1,100 bayan shafe kwanaki ana zanga-zangar kama magajin garin Istanbul, wanda aka kama a ranar Laraba bisa zarginsa da cin hanci.
Many of those who've gathered here now are young, many are students.
Wakiliyar BBC ta ce da dama daga cikin waɗanda suka yi dandazo a nan sun shaida mana cewar sun fito ne ba don neman a saki magajin gari ba kawai, sun fito ne don kare dimokuraɗiyya a Turkiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta rage ayyukanta a Gaza saboda lugudan wutar Isra'ila bayan an kashe jami'i a harin da Isra'ila ta kai da tankokin yaƙi a harabar Majalisar Ɗinkin Duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta bayyana cewar ba za ta janye daga Gaza gaba ɗaya ba. To amma hare-haren Isra'ila na nufin sakatare janar na majalisar ya ɗauki matakin da ya dace. Ɗaruruwa sun rasa rayukansu sakamakon komawa filin daga da Isra'ila ta yi a makon da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabon matakin da Isra'ila ta ɗauka na hana shigar kayan agaji Gaza shine mafi tsawo a sama da shekara guda. Hamas ta fidda wani bidiyo ɗauke da 'yan Isra'ila biyu da ta garkuwa da su. An yi garkuwa da Elkana Bohbot da Yosef Haim Ohana yayin bikin waƙoƙi a watan Oktoban shekara ta 2023 lokacin da Hamas ta kai hari.
Two hostages are shown in considerable distress, calling on
Wakilin BBC ya ce an nuna waɗanda aka yi garkuwa da su cikin damuwa suna kira ga wani mutum da aka saki a baya da ya yi magana a maimakon su. Sun ce lokacin da aka tsagaita wuta a Gaza sun samu sauƙi, to amma a yanzu suna cikin hatsari. Rahotanni sun bayyana cewar Masar na shirin gabatar da buƙatar komawa tsagaita wutar da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da dama. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugabar hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki HIV/AIDS a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin za a samu kusan sabbin mutane miliyan 9 da suka kamu da cutar a shekaru 4 masu zuwa, biyo bayan rage zuba kuɗaɗen da gwamnatin Trump ta yi a ɓangaren lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta kuma ƙara da cewar dubban likitoci da jami'an jinya sun fara rasa ayyukansu. Sannan ta kuma yaba wa irin rawar da Amurka ta taka a shirye-shiryen lafiya a duniya tsawon shekaru. Ta kuma bayyana yadda katse tallafin ke haifar da sakamako mai muni a ayyukan lafiya a sassan duniya daban-daban. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta ce tana gudanar da aikin diflomasiyya don ƙoƙarin hana ƙasar komawa yaƙin basasa.
Yayin da rikicin ƙabilanci ke ƙaruwa, tawagar ta buƙaci Shugaba Salva Kiir da abokin hamayyarsa Riek Machar su gana don warware saɓanin da ke tsakaninsu. A farkon wannan wata ne mayaƙan da ake yi wa kallon magoya bayan Mr. Machar suka afka sansanin sojoji a jihar Upper Nile. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi wato yayin mayar da martani a yankunan da dama daga cikin fararen hula sun fuskanci lugudan wuta. Akwai rahotannin da suke bayyana yadda ɓangarorin biyu suke ɗaukar yara ƙanana aiki. Sannan ƙungiyoyin agaji sun ce sama da mutane 60,000 ne suka tsere daga yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Kamar yadda wataƙila kuka ji a farkon shirin, dandazon jama'a sun nufi dandalin taro na Taksim da ke Santambul domin gangamin neman sakin magajin wato birnin magajin garin Ekrem Imamoglu, shine wanda ke yi wa babbar jam'iyyar hamayya takarar shugabanci. A makon da ya gabata aka kama shi akan zargin rashawa. Shugaba Erdogan ya ce 'yan hamayya ne ke ƙoƙarin amfani da zanga-zanga wajen hargitsa ƙasa. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ministan harkokin cikin gidan Turkiyya ya ce an kama tare da garkame sama da mutane 1,200 bayan shafe kwanaki ana zanga-zanga kan kama magajin birnin Santambul. Sannan 'yan sanda sun kama 'yan siyasa da dama daga ɓangaren masu sassaucin ra'ayi da lauyoyi da kuma 'yan jarida 10. Mr. Imamoglu fitacce ne wajen sukar shugaba Erdogan, kuma ya kasance mutumin da jam'iyyarsa ta CHP ta tsayar takarar shugaban ƙasa a zaɓen ƙasar da za a gudanar cikin shekaru 3 masu zuwa. Ertugrul Kokcu shine shugaban jam'iyyar da ke goyon bayan Kurdawa ta HDP. Ya shaida BBC cewa tabbas yana da yaƙinin cewa wannan zargi da aka gabatar kan Mr. Imamoglu na da alaƙa da siyasa. Ya ce ƙoƙarin da shugaba Erdogan ke na ganin ya dawwama kan mulki na zama barazana ga demokuraɗiyyar Turkiyya.
He is going to join.
Ya ce ko shugaban ya kasance cikin dattawan da ake girmamawa a wannan zamani ko kuma ya fuskanci kifewar gwamnatinsa ta ƙarfin demokuraɗiyya. Kuma idan Erdogan ya yi nasara, babu demokuraɗiyya. Idan demokuraɗiyya ta yi nasara, to an kawo ƙarshen Erdogan. Don haka wannan yanayi ne mai sarƙaƙiya da zai zama abin tarihi a Turkiyyar wannan zamani. Ya kuma zargi cewa Mr. Erdogan na ƙoƙarin ganin ya kawar da babban abokin hamayyarsa ne.
Imamoglu is
Ya ce Imamoglu na samun farin jini sosai, yana haɗa kan Kurɗawa da Turkawa, kuma ya kasance mutumin da Erdogan ya san cewa sai yayi da gaske a kansa. Sai ya fuskanci siyasa da fannin shari'a ba za su iya dakatar da shi ba sai ya haɗa da ƙarfi. Wannan abu ne da ya haddasa rikici da tashin hankali da ake gani a Santambul da kewayen Turkiyya. A Brussels, hukumar gudanarwar Turai ta buƙaci Turkiyya ta mutunta 'yancin dimokuraɗiyya. Hukumar ta ce tana son Turkiyya ta ci gaba da jan zaranta a Turai, amma fa dole sai ta nuna daraja manufofi da kariya ga dimokuraɗiyya.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To daga Turkiya za mu je Najeriya. An samu fashewar wani abu karo na uku a wata cibiyar mai da ke jihar Rivers a cikin mako guda. Lamarin da ya ƙara haifar da fargabar sake kai hare-hare kan bututun mai daga 'yan fafutukar kwato haƙƙin Niger Delta. Lamarin na baya-bayan nan ya faru ne a cibiyar mai ta Soko da ke ƙaramar hukumar Akuku Toru ta jihar. Ana danganta sabon tashin hankalin na fashewar bututu da cibiyoyin mai da rikicin siyasar jihar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko da yake ba bayyana girman barnar da wannan fashewa ta baya bayan ta haifar a wannan cibiya ba, to sai dai labarin wanda aka kwashe sama da shekara 10 ba a shaida irinsa ba a yanzu ya sake dawowa, wanda kuma ya tayarwa mazauna yankin Niger Delta da kuma gwamnatin tarayya hankali. Wannan shine karo na uku cikin mako guda da aka samu fashewar wani abu a cibiyoyin mai. Lamarin na baya-bayan nan ya faru ne a cibiyar mai ta Soko da ke ƙaramar hukumar Akuku Toru ta jihar. Wani na zuwa ne a daidai lokacin da wani rahoto na sirri ke cewa shugabannin matasan yankin Niger Delta sun sake haɗewa a wani daji mai sarƙaƙiya don fara kai hare-hare kan cibiyoyin mai. Wasu na alakanta sabon tashin hankalin da dambarwar siyasar da ta taso wadda ta kai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar tare da dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da 'yan majalisar dokokin jihar sakamakon sarƙaƙiyar da ake zargi ta yi tsamari tsakanin Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar, da kuma gwamnan jihar Sim Fubara kan wane ne zai ke juya akalar jihar. Wani abu da ake dangantawa da siyasar ubangida da yaronsa.
Abubuwan da ke faruwa na baya-bayan nan cikin dambarwar siyasar da kuma ɗaya ɓangaren kai hare-hare daga wani gungun mahara sun fara haifar da fargaba ga haƙo ɗanyen mai tare da yin tasiri ga tattalin arzikin ƙasar. Masana tattalin arzikin ƙasa kamar Alhaji Shu'aibu Idris sun nuna idan lamarin ya tafi da haka zai yi matuƙar kawo cikas da tasiri a fannoni daban-daban.
Idan ka koma ga bayanan wai me zai iya faruwa, ai a yanzu haka ƙasar Najeriya kusan muna wani hali ne na ƙaƙanikayi. Ba a ma jefa bama-baman ba, a ma hana wato kwasan man ba. Da muna haƙo ganga miliyan 2.2 ko da ɗigo biyar, mun dawo ƙasa da miliyan 1, yanzu muna ƙoƙari ne akan miliyan 1.4. To ina ga in suka fara wato jefa bama-bamai suna fasa bututun man nan. Ɗaya daga cikin abin da ya sa darajar naira ta ƙasa shine rashin samun daman mu haƙo isasshen man da za mu sayar a samu dala, saboda inda za a samu dalar ta wadata, nairan za ta yi daraja. In nairan ta yi daraja, farashin kayayyaki zai sauka a ƙasar Najeriya. To in muka bari zai iya kawo mana cikas ga tattalin arziki. Maimakon muna samun ganga miliyan 1.4, mun dawo misali ganga 800,000 ko 900 ko da miliyan 1 ne, kaga kuɗaɗen shiga za su ragu. Yawanci za ka ga cewa an taru duk wata ana raba kuɗaɗe ma gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, ai daga kuɗin sai da man nan ake samu ana irin wannan abubuwan.
Gwamnan jihar Rivers da aka dakatar, Siminalayi Fubara, dai ya nisa ta kansa daga duk wani martani da 'yan bindiga suka kai kan cibiyoyin man fetur a yankin Niger Delta. Ana dai cewa dakatar da Fubara da kuma yadda dakatarwar ta zo bisa zargin matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka kan ɓangare ɗaya ba tare da ɗaukar matakin kan ɗaya ɓangaren ba, musamman Yusuf Wike, ya ƙara fusata wasu 'yan jihar. Lamarin da ake ganin ya taimaka wajen ta'azzara matsalar tsaro a yanzu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har ila yau muna Najeriyar. A yau ne kwamitin da ke kula da sayar da ɗanyen mai da dala ya fara taro domin tattauna batun. Biyo bayan gazawar tattaunawar da ya yi da kamfanin NNPC a makon da ya gabata. Kwamitin ya nemi hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya ta bayar da shawarwarin da kwamitin zai duba, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin farfaɗo da yarjejeniyar cinikin ɗanyen mai da naira. Alhaji Salisu Tenten, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa shiyar Arewa maso yamma, ya yi min ƙarin haske game da taron ta wayar tarho.
Ana tattaunawa ne game da maganan cewa ɗan gurɓataccen man fetur da ake saida ma ita refinery ta Dangote akan cewa jejeniya ta fari dama wata 6 ne. To wata 6 nan ya riga ya wuce, shine aka yi tunanin a zo a sabanta. To wajen maganar sabanta wannan shine ake tattaunawa cewa to ko zai yiwu a koma yadda su kamfanin NNPC take sayar da ɗanyen mai a kasuwar duniya a kan farashi da ake ciniki a kan dola, saboda shi ɗanyen man fetur abu ne wanda ake ciniki da foreign currency. To shi ne ake tunanin cewa ko shi ma ita kamfanin Dangote Refinery din za a juya maimakon ta riƙa biya da naira din ko kuma ta zo ta koma ta riƙa biya da dala.
Wace matsaya aka cimma kenan?
Ba a cimma matsaya ba, har yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa zai yiwu ko ba zai yiwu.
To ko wannan zai kawo ƙarshen kikikaka tsakanin kamfanin mai na Dangote da NNPC akan sayar da mai da dala?
Tsakani ga Allah, halin da ake ciki na maganan ko ana sayar ma da ita kamfanin Dangote mai da biya da naira maimakon ya biya da dala, duk abin da aka yi mu a namu a ɓangaren mu 'yan kasuwa, mu muna ganin ba abin da ya shafi kamfanin Dangote, saboda ita kamfani na matatan man fetur na Dangote kamfani ne ta 'yan kasuwa kuma ta ɗan kasuwa. Abin da ɗan kasuwa ya saya fa shi zai sai da ma da al'umma. Abu ne wanda zai shafi al'umma na ƙasa kuma al'umma na Najeriya. Tsakani ga Allah, ko dai ba a koma ba, to za a ɗan samu dai canji, ba kuma irin canjin da 'yan ƙasa suke buƙata ba. Saboda yanzu dalan nan da za su zo su ce Dangote sai ya zo ya sai ɗanyen man fetur da dala. Dalan nan fa matatan man fetur da Dangote in za ta saya a haka za ta shiga black market ne, za ta shiga ta je ta source ɗin dola ɗin nan. Dan ya shiga yana nema dan ya zo ya biya NNPC akan sun sayar mai da gurɓataccen man fetur. Farko dai dalan dai a kasuwa za ta zo ta riƙa karanci, sannan farashinta zai ƙara hauhawa, sannan a haka zai je ya haɗo nan ya haɗo nan ya je ya biya, sannan mu ma kanmu a ƙasa tattalin arzikin mu ma shi ma ai zai ci jiki. Kamata ya a sabunta wannan yarjejeniya a ci gaba da tafiya a haka, saboda Matsaloli guda biyu ko uku don a ƙara samun sauƙin su su ƙara tafiya. Farashin man fetur ɗin nan kullum ba a yin wata ɗaya wata biyu mai kyau. Dangote Refinery za ta so ta ce ta rage farashi, ta dawo da shi farashi kaza. To saboda haka mu tsakani ga Allah, abin da matatan man fetur ɗin Dangote da take yi tana samun ma da mutanen ƙasa 'yan Najeriya sauƙi. Muna sa rai man fetur ɗin nan ba in aka ci gaba da tafiya a haka ya dawo ₦300 ko 400.
A matsayinku na dillalan mai masu zaman kansu, ya kuka ji game da wannan tattaunawa?
Mu ba mu ji daɗi ba. Mu mun ma muna Allah wadai ma da wannan maganar ma da ta zo da za a ce wai a zo a tattauna a kanta.
Alhaji Salisu Tantan, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa shiyar Arewa maso yamma. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tarin TB na ci gaba da addabar miliyoyin al'ummar duniya, lamarin da ke haddasa illoli ga ɓangaren lafiya da zamantakewa da kuma tattalin arziki. Tarin TB, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya, ya kwantar da mutum miliyan 10,800,000 a shekara ta 2023, kuma ya sanadin mutuwar mutane miliyan 1 da wato 250,000 a duniya. Najeriya na cikin ƙasashen da suka fi fama da wannan cuta. Albarkacin bikin ranar ta wato cutar TB a yau, wakiliyarmu Aisha Ali Jafar ta yi nazari akan ƙoƙarin da ake na kakkaɓe cutar tarin TB a wasu jihohin Najeriya. Ga rahotonta.
Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta ce a shekarar 2023, ƙasashe 30 da suka fi fama da cutar tarin fuka su ne ke da kashi 80.